Dungule hannunka na hagu, a dungule ake aikin nan. Na rantsi da Allah, idan ka rike wannan sirrin, ko baka da komai, Allah zai baka komai. Albarkan Annabi dangatan Allah. Sirri ne, sirri na wallahu galibun ala amri. Dan uwa, in dai kai musulmi ne, duk yanda za ka yi, kar ka manta ba kai wannan sirrin wallahu galibun ala amrin nan ba. Ka ɗaure ka aikata kafa 333, kafa 333. Duk yanda za ka yi ka samu kai shi a rana. Na rantsi da Allah, Allah zai yafe maka kurakurenka, Allah zai buɗe maka kofofin samun arzikinka, kuma Allah idan wani jifa a jikinka zai warware jifa. Wannan sirrin, na rantsi da Allah, kafin in samu wannan sirrin na sha wahala a gurin malamin da ya bani wannan sirrin. A lokacin muna karatu, rubutun da na sani nayi kafin ya bani wannan sirrin abun hadiyan aiki, abun sadaka. Amma kai ka ci arzikin Annabi Muhammadu, ka ɗauka ka aikata, wallahi alazim zaka dace, zaki dace, ko kai waye ne. Ƴan uwan musulmai, ina so mu yi amfani da wannan daman. Duk wanda ya karo da wannan sirrin ya taya mu sharing da bidiyon nan, a tura bidiyon nan gaba sosai. Ina son musulmi su amfana sama da miliyon wannan sirrin. Wallahi azim ni na san wannan girman sirrin. Ina da wani buƙatar na zauna na jarraba wannan sirrin. Wallahi azim kafin in tashi gurin Allah zai biya mu buƙata na, duk abin da nake so. Masoyan mu, masoya Annabi Muhammadu, dan Allah ka samu mutum 15 kai sharing, Allah ya hada ka da wannan sirrin. Kai like, kai wa Annabi salati a comment, ka ɗauka ka aikata. Kwana 3 ake, wallahu galiban ala amri. Idan kana da lokaci kai shi na sati ɗaya, ka rabu da talauci, ka rabu da bakin ciki har abada. Wannan sirri na baku saboda mutuncin Annabi. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe, rariyar hannu ne yake damunka, kana ta neman kuɗi kana samu sai ka rasa kuɗi, ina kake sa kuɗi? Kuɗi baya zama a hannunka. To ka zo ka jarraba wannan sabulu. Sabulu ne na farin jini, yana warware asiri, yana kariya. Idan mutum ya jefe ka zai koma kansa. Allah zai baka arziki ba tare da ka sha wahala ba. Wannan sabulu shi nake cewa ko da sila ko babu sila, wallahi alazim ba a amfani da sabulu na a bandaki. Idan ka fara amfani da shi, daga ranar da ka fara amfani da shi zaka ga alkhairai da zaka samu. In dai kana son ka samu manya-manyan alkhairai, ka je ka hada wannan sabulu da na maka bayani. Ko da sila ko babu sila, ko da dalili ko babu dalili, Allah ya san ta inda zai baka wannan arziki. Rashin jini, rashin yankawa, Hausawa suka ce. Wannan sabulu idan kana so ka hada, ka shiga shafin namu ka saurara, ka ɗauka ka hada. In ba za ka iya hadawa ba, hadawan zai baka wahala, muna da hadidi. Ko hayaki kike so na samun mijin aure, ko mai na farin jini. Idan kana son mai farin jini, ko kai dan siyasa ne ko basarake ne, za ki yi amfani da wannan mai, za ka yi amfani da mai, za ka yi zazun, za ka tara jama'a ne a gurin duk inda kake, ko aiki kake yi ko kasuwa kake, za ka tara jama'a alfarma Annabi Muhammadu. Ko kwalli kike so ki mallaki, duk wanda kike so ki mallake shi a nan faɗin duniya, ko kana so ka mallaki wata ne a duniya, kayi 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 ka gagara mallakanta, ka zo ka mallaki, ka je ka hada wannan kwallin da nake maka bayani. Minti 30 duk inda take, inda tana rai a doron duniya sai ka mallake ta, ita da kanta za ta neme ka. Idan kana son abubuwa ko sabulu ko mai ko kwalli ko hayakin duka, insha Allahu akwai nambobin mu akan profile. Duk wanda ba zai iya hadawa ba, muna da hadidi, akwai nambobin mu akan profile. Za ka iya kiran mu, za ka iya mana magana ta WhatsApp, insha Allah duk inda kake faɗin duniya za a turo maka da yardan Allah. Ko kuma ka kira wakili namu 070 73 41 44 44. Allah ya kara wa Annabi daraja.